الباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu tashi a darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin Suratul Balad. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 10. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da ni'imomin da ya ni'imtar da ɗan adam su. Yana daga cikin ni'imar da Allah zai ma bawa a rayuwa shine bawa ya zam yakan iya tuna ni'imomi da Allah ya mishi. Watan ko ba ni'imomi da Allah ya maka ba, ko ma'abota mu'amalar rayuwarka, in dai za ka iya tuna falalarsu a kanka, to za ka kyautata mu'amala da su. Shi yasa duk lokacin da ake so ɗa ya kyautata alaƙa tsakanin shi da iyayensa, sai kaga ana ta tunasar da shi ɗawainiyan iyaye a kan shi.
Duk wanda zai iya tuna gudumawar da iyaye suka bashi, ba zai tozarta iyayensa ba. Duk wanda zai iya tuna gudumawar da iyaye suka bashi, ba zai shiga ɗaki ya ci nama gabarin mahaifiyarsa da mahaifinsa ba. Domin su in suka samu naman ba da su iya hana ka su su ci ba. To galibi idan Allah zai yi umarni a cikin Alkur'ani ko zai yi hani, zai saka wani aiki, sai ya ta tunasar da kai irin ni'imomin da ya ni'imtar da su a kanka. Saboda ka idan mutum ya zama ma'abucin sanin ni'imomi na Allah a kansa, to na da wahala kaga kuma zai yi wa Allah butulci. Ma'aikata ce, babbar ma'aikata, ta kai ta kawo, sai aka ce duk ma'aikatan kai kake jagorantanta. Allah ya ɗaga darajar ka ko bai ɗaga ba? To amma sai aka dawo jikin ƙananan kake zaluntar su. Ɗan wani abu da za a kawo a ba su na shekara shekara, sai ka ba su na wata uku uku, kai sai ka riƙe sauran. Ka ga ni'imar wannan, ya ga ni'imar da Allah ya mishi? Bai gani ba, bai gani ba. To duk wanda zai dinga kallon dubi zuwa ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi a rayuwa, alam na ja'allahu ainain, Allah ya ce ba za ka lura da idan duna guda biyu da na baka ba. Yanzu akwai wata motar da tsadarta ya kai a ce za a baka motar a cire idan dunanka, za ka yadda? Kaga kenan ko ba komai ka yadda idan dunan tsadansu ya fi idon wannan motar. To Allah kyauta ya baka idon, ba addu'a kai ya baka ba. Wa lisanan wa shafatain, ya baka harshe da za ka yi bayani. Khalaqal insana allamahul bayan. Idan yanzu kana da dabba a gida yana jin mashashara, ba zai iya ce maka bayi da lafiya ba.
Allahu akbar.
Idan kana da doki, har sai kun gane bayi da lafiya. Kai duk abin da yake damun ka za ka iya tsayuwa ka yi bayani. Wannan dama da Allah ya baka ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Wahadainahu najdain. Sannan Allah ya shiryar da kai hanyoyi biyu. Ga hanyar shirya, ga hanyar bata. Hanyar shirya an bayyanar da ita ne gare ka don ka ji sauƙin binta. Hanyar bata an bayyanar da ita ne don ka ji sauƙin guje mata. Duk daɗin da za a ji a aljanna, tumaki su bara a ji daɗin da su ba.
Allahu akbar.
Kai da Allah ya yi ka musulmi mai imani, ya maka ni'ima ko bai maka ba?
Yayi. Allah.
To tuntuntuni bayin Allah game da ni'imomin Allah, duk wani wadda za ka bi, duk wani wadda za ka girmama, duk wani wadda za ka kururuta, duk wani wadda kake ganin gata ne a gunka, bai isa maka abin da Allah ya maka ba. Bai isa maka abin da Allah ya maka ba. To idan shi za ka mishi biyayya don wani abu da kake gani kake samu, to me yasa ba za ka bi Allah ba? Me yasa ba za ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ya samu dace. Ta yau za mu tashi a farkon aya ta 11. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Allahu akbar.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Allahu akbar.
أولئك أصحاب الميمنة.
Na'am.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Allah ya ce falaqata hamal aqaba. Al-iqtiham shine kai kundun bala ka kutsa wani waje, wajen da yake da wahalan wucewa.
Al'aqaba shine irin hanya da yake cikin duwatsu, wadda sai an dafa nan, an dafa nan, an daidaita tukunna a iya kurdawa a wuce. Allah ce falakata hamal Aqaba. Me yasa ba za ka iya keta irin waɗannan hanyoyi ka wuce ba? In an ce al'aqaba shine duk wani wajen da yake da wahalan wucewa kafin ka isa zuwa ga goal ɗinka. Duk wata hanya, duk wani kwazazzabo, duk wata sahara wacce take da wahalan wucewa kafin ka isa zuwa ga nasararka, Allah sai ce falakata hamal akaba. Me yasa ba za ka daure ka keta ka wuce al'aqaba, wannan hanya mai wahalan ba? Allah sai ya ce wa ma adraka mal Aqaba. Me sanar da kai me al'aqaba? Da aka ce ka ƙetare, da aka ce ka wuce, da aka ce ka yi aiki tukuru don ka ƙetare. Wa ma adraka mal Aqaba. Wannan al aqaban shine gate da zai iya hana ka shiga aljanna. Allah ce ya kamata ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka buɗa ka wuce. Wa ma adraka mal Aqaba. Allah ce me sanar da kai al aqaba da aka ce falaqata hamal Aqaba? Allah ce fakku raqaba, shine yanta wuyan bawa, ka yantar da shi, shi ma ya bauta ma Allah a cikin yanci. Ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo da shi mai tsada shine duk inda aka ga bawa da yake da tarnaki na bauta a 'yantar da shi. Yana daga cikin mafiya girman aiki da ake yi da dukiya wadda Allah ya ba da sakamako mai girma. To ina kai kuma yanzu mutanen 'yantattu ne kake so ka mai da su bayi?
Na'am. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Allah ya sanya daga cikin aikin alkhairi da yake ba da aljanna, ya ɗaga daraja, ya kankare zunubai, shine 'yanta bawa da yake cikin bauta ya zama ɗa 'yantacce saboda ya bauta ma Allah cikin 'yanci. To ina kuma 'ya'ya da kai kake nema ka bautar da su?
Na'am.
Jama'a mun fahimta? Kar ka kalli wani don wani abu da kake da shi. 'Yan siyasa suna nan da yawa, mutane ne 'yan uwansu, ba su fi su nasaba ba, ba su fi su asali ba, gidan da suka fito bai fi gidajensu ba, amma kawai saboda talakawa ne ko kuɗi da a ba su, sai dai a watsa musu su je su yi kokuwa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan kyautar akwai walakanci a cikinta ko babu? Akwai.
Sosai.
Akwai. Ai an watsa mishi ne ya yi kokuwa ya ɗauka don shi talaka ne. Laifinsa na amai wannan abun saboda bayi da shi ne. Wadda yake da shi zai je yi wannan wawa?
Na'am.
To ka kiyayi amfani da kowace irin dama wajen walakanta bayan Allah ko kaskantar da su ko bautar da su. Shi Allah so yake a 'yantar da su ba a bautar da su ba.
Allahu Akbar.
Fakku raqaba, 'yanta wuya, 'yanta bawa, ya zama 'yantacce ɗa. Domin hukunce-hukunce na bawa ai ya sha bamban da hukunce-hukuncen ɗa. To yanzu idan ya zama 'yantacce, shi ma zai karɓi hukunce-hukunce irin na 'yantacce. Yanzu musulunci yana so a bautar da wani?
Na'am.
To wani yadda yake treating yaransa a ofis, yadda yake treating yaransa a kasuwa, yadda yake mu'amala da yaransa a gida, wallahi ko bayi ya same su, iya abin da zai musu kenan.
Inna lillahi.
Ko a bayi ya same su, iya mu'amalar kenan. Amma me yasa yake musu wannan mu'amalar? Kawai saboda ba su da shi.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Saboda ba su da shi. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na manta sunansa, ɗinki in zai yi sai ya musu ɗinkin da shi da bawansa iri ɗaya.
Allahu Akbar. Haji adalci.
Eh.
Akbar.
Amma duk lokacin da ka ɗaga ido saboda wata dama ko na mulki ko dukiya ko wata dama da ka samu a rayuwa, wannan kawai yasa kake walakantas da mutane. Kullum muka zo magana akan irin waɗannan, yakan tuno min da wani abu da ya taɓa faruwa. Alhaji Mustapha yake ba mu labari, na maimaita sau da yawa. Shi ogan kati ne, recharge card irin wannan da da ake kankarewa ko a saka a waya, sai ya ba shi kuɗi ya je ya sayo mai katin ko 1,000 ko 2,000, sai ya je ya sayo mishi yan 200. Dottijo ne ya haife shi, ya dinga zagin tsohon nan a gaban mutane, "You are very stupid, kaza kaza kaza, waye zai saka wannan a cikin wayansa, kaza kaza kaza." Wato bayi da lokacin da zai saka. Na ce ku bar shi, ritaya yana zuwa. Ai duk wanda kaga yana wannan iskancin don yana da wata kujera a ofis, wallahi maganin shi ritaya.
Sosai, haka ne. Sosai wallahi.
Eh, za ka zo ka nemi na kankarewan ma ka saka. Wallahi suka ce a gaban jama'a ya dinga zagin tsohon nan ya haife shi, wai kawai saboda masinjansa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai.
Zaɓa yayi?
Na.
Inda Allah ya ga dama ya labai da babankan ne masinja, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi.
Sosai. Sosai.
Ganan mata da yawa a cikin gidajensu suna aiki, wata shara, wata wanke-wanke, abin da za a bata bai wuce 15,000 ko 20 ko 25 ba. Wata sai a yi wata 3 ba a bata ba.
Inna lillahi.
Wata 3 ba a bata ba. Mai da za a zuba a kai yaran gidan makaranta ya fi albashinta.
Allahu Akbar.
To irin wannan kashin shi Allah so yake idan da dukiya a yi ta fitar da mutane daga cikin wannan halin, ba a samu kuma a sa su a wannan halin ba.
Allahu Akbar.
Fakku raqaba. Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a wani yini da ake cikin yunwa. Babu jama'a, ana fafutukan abinci. Lokaci kaɗan nan baya da ya wuce har tafasa ake dafawa ana siyarwa gida-gida. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne sosai.
Shine yawmin dhi masgaba,
Akbar.
ana bukatan abinci. To shi mawadaci mai hali mai dukiya, idan aka shiga irin wannan lokacin, to shi kuma kakarsa ta yanke saka, don hanyar shiga aljanna a sauƙi ya zo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hanyar shiga aljannansa a sauƙi ya zo. Eto amma a irin wannan lokacin kuma in ka samu miyagun su kuma lokacin cin kasuwansu akan talakawan ya zo. In dama ana sai da abincin sai a sake rufewa.
Azzalumai ke.
Eh, sai a sake rufewa.
Allahu
Eh, in ka ga mutum na haka ma rayuwa, ya ma duniya shigar ruwan arni kenan. Bai yi lissafi ba, bai yi lissafi ba.
Allahu Akbar.
In ka ga mutum na ma duniya wannan kama karyan, yana ma jama'a wannan kama karyan, wallahi bai yi lissafi a rayuwar duniya ba. Ita ba a mata haka, ba a mata haka, ba a mata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutuwa, wadda zai mutu akwai mustari, akwai mustarahun minhu. Akwai wadda in ya mutu ya huta, akwai wadda in ya mutu jama'a sun huta. Duk wannan ɓoye abincin da kake ganin, akwai alhajin da in ya mutu wallahi nan ne da ku samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Eh. Akwai mustarihun, akwai mustarahun minhu. Annabi ya ce mustarahun minhu shine hatta itatuwa da dabbobi za su huta sanadiyar bayi nan,
Allahu Akbar. Allah Akbar.
sanadiyar bayi. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Allah ya ce ko ciyarwa a wani lokaci da ake fama da yunwa. Yatiman za maqaraba, ciyar da maraya wadda yake makusanci. Domin shi ma marayan mataki-mataki ne.
Wannan maraya ne, mahaifinsa ya mutu, kuka ga dacewa da cancantar a taimake shi, matsayinsa daban. Wannan kuma maraya ne, ɗan wanka ne ko ƙaninka ko ɗan babbanka ko wani ɗan danginka na kusa da kai, to shi kuma haske akan haske.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amin.
Eh. Wani fa ba ya cire kuɗinsa wai ya taimaki 'yan uwansa ba, zakka ma ba zai iya ba su ba.
Gaskiya ne.
Zakka ma wadda in ya riƙe ya ci wuta.
Haka sosai.
Zakka ma ba zai iya ba su ba. Ba ya cire nashi ba. Mun fahimta? Yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama al'amarinsa a tsakanin waɗanda suka yi imani shine al'amarin taimako da dukiya. Wani sirri ne da duk wanda Allah ya tsinkayar da shi a kai, to ya rabauta duniyarsa da lahirarsa. E ka lura da Alkur'ani, galibi duk inda Allah ya zo wani magana na mutanen kirki ko wani aiki da yake so a yi ya ba da aljanna, sai kaji ya hada da taimakon mutane a ciki. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال
To kaji wa atal mal.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Eh. Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ba shi ba ne tsayuwan daka wajen bin Allah don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kun riƙe sallah. Walakin birra, Allah ya ce tsayuwan daka, tsayuwa da kafanka wajen bin Allah, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, yayi imani da littattafai, wan nabiyina, yayi imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ɗauko dukiyarsa yana sonta ya bayar, zawil qurba, ma yan uwansa na jini, ya taimaka musu, wal yatama, ya taimaka wa marayu, wal masakin, ya taimaka wa miskinai, wabna sabil, matafiyi da guzirinsa ya yanke, wasa'ilin, da wadda ya zo ya ce a taimake ni, wa riqabi, da yan tabayi. Sannan sai ce wa aqama salata, kuma sai ya tsaye da sallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, to duk inda ya zo, ai a farkon Suratul Anfal Allah yake cewa innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allazina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kaji wa mimma razaqnahum Ulaika humul mu'minuna haqqan.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق
Nan ma Allah yana siffanta mu'minai ne tsantsa, sai ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai zuciyarsu ta firgita, tsoron Allah ya taso a zuciyarsu.
Allahu Akbar.
Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce sai kaga suna dogara ga Allah. Alladhina yuqimuna salata, Allah ce su ne waɗanda suke tsayi da sallah, sai ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su da shi suna taimakawa. Ko farkon suratul baqara da Allah yake bayyana ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kaji nan ma Allah yana siffanta muttaqai ne, asalin masu tsoron Allah.
Na'am.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ya ce sun yi imani da gaibi. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, sai ce mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa. Duk inda Allah ya zo magana in dai akan yan arziki ne, to zaka ga akwai ciyarwa a cikin hidimar.
Allahu Akbar.
A wani kuma ce innal muttaqina fi maqamin
إن المتقين في مقام
wa uyun. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون.
Akhizina ma atahum rabbuhum.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Sai ce wa fi amwalihim haqqun.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Nan ma Allah yana bayanin walwalan 'yan aljanna ne. Allah ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannatin wa uyun, suna cikin gidajen aljanna da mare-mare a cikin gidan aljanna. Akhidhina ma atahum rabbuhum, suna walawa, suna amfana da abin da ubangijinsu ya ba su a cikin gidan aljanna. Sai ce innahum kanu qabla zalika musinin. Allah ce amma fa kafin a shigo aljannan sun kasance masu kyautatawa ne. Kamar wani ne ya ce Allah to me suka yi? Ya ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ma yahja'una ay ma yanamu. Kaɗan cikin dare suke bacci. Wani likita ne yake cewa wai dole sai kana samun awa 8 da daddare kafin awa 8. Ai ko duniya kake nema baka saka baccin awa 8 ba. Ko duniya kake nema in dai da gaske kake neman ta, ƙarya ne a ce za ka yi baccin awa 8.
Na'am.
Kuma shi ma da ya zama likitan, ƙarya ne ce ya zama likita yana baccin awa 8 8 da daddare.
Allahu Akbar.
A samu abin da ya samu kuma sai a hada da kailula in ya samu. Yawwa, amma dai a yi awa 8. To ai kaga da daddare kan ai babu motsi kenan.
Allahu Akbar.
Ko a duniya kake so ka cimma nasarorinka, goals ɗinka a duniya ma, ƙarya ne ce za ka kwanta kai baccin awa 8.
Allahu Akbar.
Kuma dukkan da jami'o'in nan ka je ka duk wani gwagwa ka je yana baccin awa 8.
Na'am. Allahu Akbar. Gaskiya.
Yawwa, a dai duba wannan fatawan. Kanu kalilan min al-layli ma yahjaun. Allah ce kaɗan ne cikin dare suke samun bacci, sai ce wa bil asharihum yastaghfirun. Lokacin da kuma alfijir ya zo dab, lokacin da gari ya zo wayewa, waqtu sahar kenan, yastaghfirun, sai su kama istighfari.
Allahu Akbar.
Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Allah ce a cikin dukiyarsu kuma akwai haƙƙin as-sa'il, wanda zai zo ya roƙa, wal mahrum, da mai kame kansa. Akwai wanda shi ba sai ya roƙa ba, ana lura da shi ne sai a taimake shi. Allah ce to a dukiyarsu Akwai hakkin wadda zai zo ya nemi a taimaka mishi da kuma wadda yake kamewa, shi ma suka lura da shi su taimaka mishi. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
To dai in ka bibi ayoyi da suke magana akan rahamar Allah da neman kusanci a gun Allah da yardar Allah, da ka samu akwai taimakawa bayan Allah a ciki.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba za ku taɓa ganin canji a kansu ba. Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah akan waɗannan ababa guda uku. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba saboda ba da sadaka.
Allahu Akbar.
In dai wani abu ya karya ma jarinka, ya karya maka, amma dai ba sadaka ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, a sake lale. Ka taimaka wa jama'a, taimakon a ce shi ne sanadiyar karyewanka, a'a. Bisa ka'idar lam ya qaturu wa lam yusrifu.
Na'am.
Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa ba za ta tawaya ba saboda sadaka. Ba fa ba za ta kare ba, ba za ta tawaya ba, ma'ana ba za ta ragu ba don ba da sadaka. Wala zulima abdun mazlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Ba kuma wani da za a zalunce shi an fi karfinsa ya yi haƙuri, face Allah ya ƙara mai izza sanadiyar wannan haƙurinsa.
Allahu Akbar.
Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba fakar. Ba kuma wadda zai buɗe ƙofar roƙe-roƙe, roƙon jama'a, face Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Duk wanda ka san shi da wannan biye-biyen a taimaken a taimaken, ko shekara 20 ka sake haɗuwa da shi, a halin da za ka same shi.
Allah ya tsare mu.
Larura take sa a yi roƙo. Larura take sa a yi roƙo. Annabi ya ce to zan rantse muku da Allah, sadaka ba ta tauye dukiyar mutum. Akwai hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilan, fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Ba wani gari da zai waye face Allah ya saukar da waɗansu mala'iku biyu. Allah zai ce ku yi wa mutanen duniya addu'a. Ɗaya zai ce ya Allah, duk wanda ya ciyar, ya taimaka, ya tallafa, ya ba da gudumawa, Allah ka mayar mai da gurbin abinda ya ciyar. Ɗayan sai ce Allah, duk wanda aka nemi taimakon ya rike ya hana, Allah ka talafar da abin hannunsa. Shi yasa za a zo cikin masallaci ana marayu ba su da kaza, a taimaka a taimaka, mutum ya noke, yana shiga gida sai a ce ma yaron nan batun da daddare ya kwana da zazzabi. To ba dole ya cire 2,000 a ji a yi lura ba. Wannan abin da ke hannunka da ka hana, Allah ya umarci waɗannan mala'ikun su yi addu'a. Duk wanda aka nemi taimako na da halin ya taimaka ya hana, sun yi addu'a Allah ya talafar da abin da ke hannunsa. Addu'ar za ta karɓi ko ba za ta karɓi ba? Ai in ba zai karɓa ma bai sa su yi ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa duk wani abu na alkhairi ka yi kaƙi, kana karya kwanan da mashin ɗinka sai sarƙan ya sai tsinke. Ya abin da ka hana ɗin sai ka je ka bayar a gyara. Wataƙil inda ka taimaka da Allah ya tsare maka wannan.
Allahu Akbar.
Haka ne, shi yasa ma sagir dara ka ga mutanen a gida, mutum sai ya tashi ya samu babansa da mashin ɗinsa tun har a gama yayin ta tana nan, sai ka samu akwai kwano da ya ajiye na dinga ba wani almajiri abinci.
Gaskiya ne. Haka ne. Allah.
Haka ne aram.
Haka ne.
Za ka samu wani abu tun tasowanka haka yake, ana moransa yana nan.
Gaskiya ne.
To yadda ya taimaka ta nan, shi kuma sai a riƙe mishi nan.
Kuma a wata 3 kana sayan mashin ɗin za ku fara rigima. Saboda to maman ka ma ga ta kaji ka taimake ta.
Subhanallah.
Ka je ka so mashin ɗin 700,000, miliyan 1, tana neman 20,000 ta yi wani abu da shi, ba ta da shi.
Subhanallah.
Haka kawai wani zai zo ce da Allah ban aro zan je, sai zo ce baka sun yi karo, kuma shi lafiyarsa kalau, mashin ɗin ne duk ta
Wallahi.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne.
Wallahi haka ne.
Eh, ruwa bai yi ba. Eh, ruwa bai yi ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce yatiman za maƙaraba, yana daga cikin wucewa ta al'aqaba fakku raqaba, yan wuya, au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a lokacin da ake fama da yunwa, yatiman za maƙaraba, ko taimakawa maraya makusanci, wani naka ne, dan uwanka ne, ya mutu ya bar 'ya'yansa, to ka shiga cikin hidimarsu ka taimaka musu. In dai 'ya'yanka ba su kashe ka ba, baka gagara ɗaukar nauyinsu ba, maraya ɗaya ba zai kashe ka ba.
Gaskiya ne.
Aw miskinan za matraba, ko kuma wani miskini hannu baka hannu ƙwarya, shi ne wanda bayi da komai. Kullum haka za a je a yi ta bugawa, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. To inda hali a taimaka mishi. Amma mun ji ma'anan falakata hamal Aqaba kenan ko?
Na'am.
Yawa, inda kana so ka wuce wannan hanya mai wahalan wucewan, to Allah ya jero aikin da shine wucewa ta wannan hanya ne. Thumma kana min alladhina amanu, sannan ya kasance cikin waɗanda suka yi imani. Domin dama sharaɗin karɓan kowane irin aiki ai akwai imani.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw untha, Allah ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, nagartaccen aiki, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani, to dama sharadin ke. Falanuhu yannahu hayatan tayyiba, Allah ce za mu rayas da shi rayuwa da dada, rayuwa mai kyau mai albarka. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, sannan za mu saka musu kuma ranar gobe da mafi kyan abin da suka aikata. Saboda ka sharaɗin kowane irin aiki shine imani kafin Allah ya karɓa. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Idan kafiri zai yi aiki, Allah ba zai karɓi aikin ba, amma sai ya ciyar da shi, ya ni'imtar da shi, ya bashi wani abu a madadin abin da ya yi na aikin alkhairi a nan rayuwar duniya. Idan ya je lahira kuma bayan da rabo. Mun gode ma Allah bisa ni'imar musulunci da imani. Thumma kana min alladhina amanu, sannan ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama, waɗanda suka yi wasiya da haƙuri. Wasiya da haƙuri jigo ne a rayuwa, jigo ne a rayuwa. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen bin Allah, ka daure ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haƙuri wajen kame kanka daga sabon Allah, ka zan mai haƙuri, ka zan mai haƙuri. In Allah ya hana, ka yi haƙuri. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ka yi haƙuri. Haƙuri wajen karɓan jarrabawa da rayuwa take zuwa da shi. Duka waɗannan Allah ya ba mu misalsalu a cikin Alƙur'ani ta fiskoki daban-daban har kan annabawansa da manzanninsa.
Allahu Akbar.
Wasiya ma juna da haƙuri. Wani a yi haƙuri, a tsaya a kan gaskiya, a yi haƙuri, a yi kaza, a yi haƙuri, a bar kaza. Wata wasan bil marhama, suka yi wasiya ma junansu da tausayawa da jin. Wadda zai iya taimakawa a mai wasiya, a ba shi shawara ya taimaka, da ilimi ne, da dukiya ne, wata baiwa ce da Allah ya baka, duka ya zama akwai taimakekeniya na jin kai a ciki. Allah sai ce ulaika ashabul maimana. To waɗanda suka siffanta da waɗannan sifofin su ne ashabul maimana, yan dama dama ke. Kasan akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, akwai wasabiquna sabiqun.
Na'am.
Eh, ina jin suratul waqi'a ne ko?
Shine.
Wa ashabul maimanati.
وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون.
Kaji su. Haka tawagar take. Haka tawagar take a filin alkiyama. Akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, Allah ya tsare.
Amin.
Akwai wasabiquna sabiqun.
Allahu Akbar.
Eh, a nan muke insha Allah, insha Allah. To Allah da ya jero waɗannan sai ya ce ula'ika ashabul maimana.
Na'am.
Su ne ashabul maimana. A wannan sura, suratul waqi'a, Allah ya yi bayanin irin ɗan tanadi da ya musu a gidan aljanna.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Allah ya ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Allah ya ce wannan ashabul maimana da na gaya muku, Allah ya ce kun san su waye kuwa?
في سدر مخضود.
Allah ya ce a gidan aljanna suna kaiwa da kawowa da walwala a cikin waɗansu itatuwan magarya wadda ba su da kaya a cikinsu.
وطلح منضود.
Da ayaba curi curi, wannan kan wannan, dama ba haka ayaba take ba. Allah ce to ga sunan a gidan aljanna tsakanin itatuwan magariya waɗanda ba kaya a jikinsu da ayaba da itatuwan ayaba waɗanda goyo kan goyo.
وظل ممدود.
Wa zillin mamdud. Allah ya ce kuma ga inuwa mai kakkiya dawwamammiya, ukuluha da'imun wa zilluha, ba ta inda ɗan aljanna wai rana za ta buge shi. Na'am.
وماء مسكوب.
Wa ma'in maskub. Allah ce ga kuma ruwa da yake kwararowa yake zubowa.
وفاكهة كثيرة.
Wa fakihatin kasira, ga 'ya'yan itatuwa masu yawa. A suratul Muhammad ya ce wala hum fiha min kulli thamarati, min kulli thamarati. Duk wani dan ice da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah ce na tare da ransu. Wa fakihatin kathira.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
La maqtu'atin wala mamnu'a. Allah ce ba zai yanke ba kuma ba za a hana ba. Ba ran da zai kare ba kuma ran da za a ce to ya ishe ku.
وفرش مرفوعة.
Wa furushin marfu'a. Allah ce ga waɗansu shimfiɗu na daraja na karamci, waɗansu karagu da aka yi musu shimfiɗi na alfarma.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Li ashabil yamin.
لأصحاب اليمين.
Allah ya ce inna ansha'na hunna Insha'a, Allah ya ce 'yan matansu a gidan aljanna, an sha'ana hunna insha'a, Allah ce sabon production.
Allahu Akbar.
A kun aka kera su.
Na'am. Allahu Akbar.
Inna an sha'ana hunna insha'a, ba su taba zuwa wani gu ba, ba a taba wani mu'amala da su ba. Lam yadmi sunna insun qablahum wala jan, ba wani aljani ko mutum da ya taba mu'amala da su. Kuma qasiratu tarfi lam yadmi sunna insun qablahum wala jan, ba wanda yake burge su, Allah ce sai mijinsu.
Allahu Akbar.
Lam yadmi sunna insun qablahum wala jan. Yanzu kai ka isa ka ce matarka lam yadmi a haka ne. Hurun makasuratun fil qiyam, Allah ce suna nan a tsare, an tanadar su, an ajiye su a cikin shema wa mazajen su a gidan aljanna. Inna in sha'ana hunna in sha'a faja'alna hunna abakara. Allah ce kuma duka yan mata ne budurwaye, uruban ataraba, uruban suna da maitar iya soyayya. Shine ma'anar urban, mace mayyar soyayya. To ya ce Allah ce duk haka suke, masoya ne ga mazaje, sai ce a taraba kuma sa'o'in juna. Sai ce li ashabil yamin. To a nan shine Allah ya ce ulaika ashabul maimana. To kaji abin da aka ajiye musu. Amin, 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 amin. To sai Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatina, Allah ya ce amma waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu, hum ashabul mash'ama. Allah ya ce to su ne ashabul mash'ama. Allah ya tsare. Wadda aka zo a hukunce ke zuwa duniya ba a yi shi a sa'a ba, ba a dace ba, mutuwa ba a dace ba, tashin alkiyama ba a dace ba. An zo a hagunce, an koma a hagunce. E su matan in ka ji yadda Allah ya tanadar musu, wa ashabul shimali.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Allah ya ce to waɗannan ashabul shimal, ma'abuta hagu, shu'umci, wadda suka zo a hagunce, sai ce ma ashabul shimal. Allah ya ce kasan su waye ashabul shimal? Sai ya ce Kaji ko?
في سموم وحميم.
Allah ce suna cikin wani zafi, wani tiriri na tashin hankali, wata iska mai tsananin zafi, wa hamim, da tafashashen ruwa. To haka su ma aka yi ta ambaton nasu.
وظل من يحموم.
Wa zillin min yahmum, da kuma inuwar hayaki. Inuwa ce, girgije ne na hayaki ne da zai turnike dan wuta ta ko ta ina, ba zai sha iska ba.
لا بارد ولا كريم.
Labari din wala karim. Allah ce ba sanyi ba kuma mutunci.
Tsare mu.
In kana so ka ga rashin mutunci, to ka ga dan wuta. Duk rashin mutunci ya gama shiga.
Amin.
Kare mu da wuta.
Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. Sai ce alaihim narun mu'sada. Allah ce akwai wata rufaffiyar wuta a kansu. Idan aka sa su a wuta aka rufe ta, ba ta inda iska zai fita.
Subhanallah.
Ba ta inda iska zai fita. Ba ta inda iska zai fita. Inda iska ai zai kada wani abu ta wani gu, wani gu ya abin. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Balad. Abinda muka karanta cikin ne Allah ya ba mu lada, abin muka yi kure Allah ya fi mana. Sati mai zuwa sai mu shiga suratul Shams in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na akwai dan uwa Alhaji Abdulhamid